Salamu alaikum. A respiration na 12 za mu ga respiration in plants. Su ma tsirrai, tunda halittu ne masu rai kamar dabbobi, su ma suna shaƙar iskar oxygen su kuma fitar da ainihin iskar carbon dioxide, duk da cewa suna amfani da carbon dioxide ɗin wajen yin abincinsu. Abin da yake faruwa shine suna yin haka ne ta ainihin wata kafa da yake cikin ganyensu wanda ya fi yawa a ƙasan ganyen da ake kira stomata, da kuma kafofi da suke jikin stem ko jikin bishiya ɗin wanda ake kiransu lenticels. A nan iska ɗin oxygen yake shiga ta diffusion. Shi stomata ɗin kuma idan ya zamana cewa yana zagaye ne da wasu ƙwayan halitta ko cells da ake kiransu guard cells. To wa'innan guard cells ɗin sai ya zamana cewa sun buɗe, idan sun buɗe sai iska ya shiga kenan ta diffusion. Wannan oxygen ɗin sai a yi amfani da shi wajen yin respiration, tissue respiration kenan, a samar da energy da ayyuka da amfani da plant ɗin za ta yi da shi haka. Sannan kuma carbon dioxide da aka samar bayan internal respiration sai ya zama ya yi diffusing, shi ma ya fito ta stomata ɗin, ya fito waje kenan haka. To wannan shi ne, kowace tsiro tana da wato wannan abubuwan. Sannan water ɗin da ake samarwa, wanda mun ce by product ne na internal respiration, shi kuma yawanci yana zama cikin jikin bishiya ɗin ne, sai ƙalilan wanda ta ainihin transpiration, idan akwai rana yana bi ta ganye ɗin sai ya zirara ya tafi. Wannan shi ne. Akwai kuma experiment ɗin da ake yi domin a gwada cewa fa lallai ainihin su ma tsirrai suna ainihin respiration. Shi yadda ake yi shi ma kamar wancan ne na small na mammals, ƙananan mammals. Idan ka samu wa'innan kwalaben guda huɗu ka jera su A, B, C and D, sai ya zamana na ukun, wato C ɗin, ka sa wani tsiro haka wanda a cikin plastic, plastic ɗin zai hana ko da akwai oxygen a cikin ɗan ganyen ƙasan, wato ainihin ƙasa da ke jikin wato tsiro ɗin, bai ratsa ba. Saboda haka sai ka rufe shi da plastic, ka sa a cikin plastic ne, ya zama experiment ɗin an yi carrying ɗinsa ne ta ainihin a cikin duhu. To idan kai haka sai a hura iska kenan ta shi ma wannan wato roba, wato tube ɗin wanda zai shiga. Idan ya shiga lime water na farko, shi ma yana ainihin zai zuƙe wannan carbon dioxide ɗin da aka hura, kamar aka hura shi ciki, ya zama cewa ba carbon dioxide, abin da kawai zai shiga cikin plant ɗin shine oxygen. Idan oxygen ya shiga na ƙarshe, to kuma ita ma plant ɗin tana respiring, za ta ba da carbon dioxide. Idan ta ba da ainihin carbon dioxide, wato zai fita kenan, sai ka ga cewa ainihin C, wato D, wato kwalba na ƙarshe wanda yake ƙunshe da lime caustic soda ya canja ya koma milky, wanda wannan carbon dioxide ɗin dole an fahimci cewa dole ta ainihin wato tsiro ɗin ne ya fito. Dalili kuwa saboda ai an rufe ƙasan wannan koda da plastic, sannan kuma an sa ba wani carbon dioxide da zai iya shigowa ta nan. Za a iya yin control ɗin ma na nuna cewa eh, ya zama ba tsiro ɗin a ainihin a C kenan. Idan ba tsiro ɗin, idan carbon dioxide ɗin ya fito, to sai ka ga cewa shi wannan D ɗin bai canza ba, wanda ya nuna cewa sai dalilin canzawar wannan caustic soda na D ya zama milky shine saboda wannan tsiron da yake cikin C. Wannan ya tabbatar da a conclusion kenan, wanda ya tabbatar da cewa su ma tsiro suna ba da ainihin carbon dioxide kamar yadda ya nuna. Za mu duba abin da ake kira respiratory quotient ko RQ kenan. A lokacin da mutum yake respiration aerobically, wanda yake buƙatar oxygen, ana amfani da oxygen ɗin kuma a ba da carbon dioxide kenan, carbon dioxide, a matsayin byproduct. To shi respiratory quotient is the amount of carbon dioxide produced divided by the amount of oxygen consumed of a particular food at a particular time. Ma'ana wato amfani, wato carbon dioxide da aka samar, idan ka yi dividing ɗinsa da oxygen ɗin da aka yi amfani da shi, to wannan shine respiratory quotient.
Shi wannan yana bayyanar da wani irin abinci ne ma aka yi oxidizing, wato aka ruguza ya samar da energy kenan da kuma carbon dioxide da water. Wani irin abinci ne? Ga misali, idan glucose ne, tun da shi jiki ya fi amfani da shi, za a ga cewa RQ ɗinsa, wanda idan akwai molecule shida kuma ya bada, zai bada carbon da shida, zai zama RQ ɗinsa ɗaya ne. RQ ɗinsa ɗaya ne, wato respiratory quotient ɗin glucose idan an yi oxidizing ɗinsa, an ruguza shi ya bada energy da carbon dioxide da water, to shi energy ɗinsa ɗaya ne. Saboda haka shi RQ ɗin mutane na human beings ya kama ko ranges tsakanin daga 0.70 zuwa 1 kenan. Idan kaman fat and oil ne, shi 0.7 ne. Idan amino acid ne, 0.9 ne. Glucose kuma muka ce shi ne 1. Akan samu RQ ya ainihin wuce ainihin ɗaya. Wato wannan idan ya wuce ɗaya, abin da yake nuna shine cewa wato har an yi amfani ma da banda aerobic respiration, an ma yi amfani da anaerobic respiration wajen breaking down ɗin glucose. Hakan takan faru ga misali waɗanda suke gudu haka na tsere mai yawa, kaman irin 100 meters ɗin nan. To wannan ya nuna cewa lalle ana banda oxygen ma kuma suna respiration ma, suna breaking down ɗin food da anaerobically kenan. To wannan shi yake kawowa ya zama ainihin ya wuce ɗaya haka. Sannan idan oil da fat ne, kamar yadda muka faɗa, RQ ɗin is less than 1. Saboda haka su kuma plant usually su RQ ɗinsu, respiratory quotient ɗinsu ƙasa yake da ɗaya. Me yasa? Saboda ana amfani da carbon dioxide ɗin da plant ɗin ta yi producing kuma ya zama an yi respiration da shi, an yi photosynthesis da shi.
Salamu alaikum